Shin na buga da gaske ne Aibo Hassan ba zai buga kokowa ta kofin shugaban ƙasa ba wanda za a fafata 9 ga watan 6, ma'ana dai sabon wata wanda za mu shiga nan gaba? Wannan tambaya ce wacce na sha samun comment kala daban-daban sakamakon al'umma sun ji an ce Aibo Hassan ya samu rauni, ya karye a ƙafa. To, abin da yasa na san mutane suke ɗarɗarɗar, wasu ma har suke ganin ba su yarda ba domin ba su ga mun yaɗa a tashoshinmu ba, ma'ana Na Buga Nijar TV da kuma Mano Mai Dala'ilu TV. Eh, tabbas al'umma 'yan uwa, Aibo Hassan ya samu rauni wanda har ake ganin ma kafin lokacin wannan kokowar shi zo ba lalle ba ne ake ganin ko ya warke dai yana jin ƙarfi a ƙafarsa irin yadda zai iya tunkarar wannan kokowa da za a fafata ta mai girma shugaban ƙasa Bazoum Muhammad. Wanda kofin dai duk wanda ya sani a bara an fafata inda Isaka Isaka shine ya ɗauki kofin. Nake tunanin in ban manta ba ma Aibo Hassan shine ya yi mai ɗan galadima. Kofin Airtel, kofin shugaban ƙasa nake so in ce. Yanzu dai 'yan uwa masu sauraron mu, ko me yake faruwa nan gaba za ku ci gaba da ji, za mu ci gaba da yaɗa muku kamar yadda muka saba daga muryar Mano Mai Dala'ilu kenan, wanda kun saba jin muryar sa a koda yaushe, shi ke bayyana muku duk wani labari mai inganci. Ku kasance da mu dai tashoshin mu guda biyu, Mano Mai Dala'ilu TV da kuma Na Buga Nijar TV. To a nan insha Allah za mu ci gaba da yaɗa muku labarai masu inganci waɗanda kuna jin su ku je ku yaɗa ko a ina kuka ga dama, ta tabbata gaskiya ne, ka faɗa ma kowaye, domin kafin mu faɗa tabbas sai mun tabbatar da ingancin maganar. Za ku ci gaba da jin labarai kowane iri akan kokowa ce in za a fafata, da ma labari ne abin da ya shafi 'yan kokowa, da ma wani abu ne wanda zai kawo ci gaba a ƙasa. Insha Allah ku kasance da mu dai tashoshinmu guda biyu, Na Buga Nijar TV da kuma Mano Mai Dala'ilu TV. Za ku dinga jin sababbin shirye-shiryenmu a koda yaushe, za mu ci gaba da yaɗa muku. Sai dai abin da nake so ku fahimta, ba fa ya zama lalle ba ne kowane labari za mu raba shi a tashoshin guda biyu. Shi yasa ma nake ta faɗa nake ƙarawa. Ku kasance da mu Na Buga Nijar TV da Mano Mai Dala'ilu TV, domin me akwai labarin da za mu na yaɗa shi a Na Buga Nijar TV ba ku ji shi a Mano Mai Dala'ilu TV ba, ko kuma ku ji shi a Mano Mai Dala'ilu ba ku ji shi a Na Buga Nijar TV ba. Wani kuma za mu yaɗa su gaba ɗaya. Yanayi ne dai na aikin namu yanda ya zo mana dai. To shi yasa amma in kuka kasance da tashoshinmu guda biyu, Mano Mai Dala'ilu TV da kuma Na Buga Nijar TV, to ba wani labari da zai wuce ba tare da kun ji shi ba insha Allah. Na ma kowa fatan alkhairi. A yanzu dai za ku je daga bakin wanda kuka saba jin muryar Mano Mai Dala'ilu TV, zai ƙara muku ƙarin bayani dangane da raunin Aibo Hassan da kuma batu akan kofin da za a fafata na mai girma shugaban ƙasa Bazoum Muhammad 9 ga wata mai fita kenan.
Assalamu alaikum jama'a masu sauraron mu. Assalamu alaikum jama'a masu sauraron mu na cikin ƙasa da na ƙasashen waje, barkanmu da wannan sahiya ta jeji wadda ta zo 18 ga wannan wata na Nasara, inda ta zo 28 ga watan Shawwal, wadda babu shakka ranar Talata wadda ta wuce, ranar Laraba wadda ta wuce, Aibo Hassan ya samu haɗari a can tsakaninsu da Dakwaro zuwa can garinsu Mai Turo. Babu shakka Maraɗi tana cikin jimami na rashin amali guda biyu, ga Dala Abani ga Aibo Hassan. Babu shakka mai girma Farjidan Alhaji Tasi'u, wanda ya samu hawan farjidan na liki na jihar Maraɗi. To muna tura maka wannan jaje da ya same ka Na rashin amalin ne guda biyu a cikin wannan lokaci da za a shirin tunkarar kokowa wadda za a yi ta kofi na shugaban ƙasa, wadda za a yi 9 ga wata mai kamawa. Babu shakka Maraɗi ta samu akasin amali guda biyu, sai dai mu ce Ubangiji Allah shi ba shi lahiya. Shi Aibo Hassan, babu shakka an ce ya samu kariya ga ƙafa ta hagu. Dalilin haka nan gaba za mu samu sanarwar cewa akwai kokowa wadda za a yi 9 ga wata mai kamawa, inda za a karewa 11 ga wata a nan cikin birnin Yamai. Kokowa ta kofi wadda kofi yake ga hannun shugaba shine Issaka Issaka, wanda kofi yana na hannun shi. Babu shakka ko nan gaba akwai aiki ga amsa wannan kofi tun da yake ga hannun sarkin sarakuna Issaka Issaka. Sai dai mu ce Ubangiji Allah shi gwada mana lokaci. Kuma muna sauraron jihohi, an ba su izinin kowace jiha ta ɗauki ɗan kokowar da ya dace da ita. Kenan ita za ta turo wa duk jihar da ta turo lalan ɗan kokowa aka kada su tun farko, wannan ta rage gare su, sai dai can tahiyya musu nan. Dalilin haka aka ba kowane farjidan umarnin shi turo ɗan kokowar da an nashi wanda yake so. Dalilin haka muke cewa Ubangiji Allah shi ba mu lokaci, kuma Allah ya sa tare da mu za a yi. Assalamu alaikum.
Yau ga Aibo Hassan nan, Aibo Hassan, abi a hankali, abi a hankali, ka ga wanda lamari ya zaka. Yau, Nijar na da kaye biyu, Senegal tana da kaye guda. Tau, tau, hankali Aibo, hankali Aibo, hankali Aibo, hankali, hankali Aibo, hankali, hankali Aibo, hankali, hankali, hankali. Yawa, Aibo ya kasuwa, Aibo ya kasuwa, Aibo ya kasuwa. Wallahi, shi kenan, Nijar ta tahi, Nijar ta tahi. Aibo ya kasuwa, aiki ya lalace, ya lalace ma Senegal. Subhanallah, innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Haba da yan Nijar, addu'a ta kama. Nijar ta tahi, Nijar ta kaye, Nijar ta ci Senegal. Tura'in, innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Subhanallah, aiki ya lalace ma Senegal. Ya isa kanan ya shiga.